في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uwa muna mana barka da wannan lokaci. Ina fatan Allah ta'ala ya karɓi dukkanin ayyukanmu ya kuma sanya mu daga cikin waɗanda za a yanta a wannan wata mai albarka. A ci gaba da karatunmu a littafin Shadhal Arf fi fanni sarf, wadda darasi na farko ya gabata akan wasu nuqat wadda muka kawo ƙarshen darasi na farko akan magana akan mawdu'in ilimin sarf, wadda a wancan darasin da taimakon Allah mun yi magana akan menene ilimin sarfin, ɓangarorinsa guda biyu, ilmi da amali. Muka kuma yi magana akan mawdu'in ilimin sarfu, wadda dama za mu tashi ne akan wane ne shi ya ƙirƙiro ilimin sarfu. Wannan ita ce nukɗan mu ta gaba. To amma ɗan komawa baya kafin mu shiga karatunmu na yau shine lokacin da ke mana magana akan wane ne ya san akan mawdu'in ilimin sarfu, ya bayyana mana cewa ilimin sarfu mawdu'insa ya keɓanci sunaye ne waɗanda suke mutamakkinai da kuma waɗanda suke af'al mutasarrifai. To bayani ya gabata akan menene suna mutamakkin, menene kuma fi'ili mutasarrif. Sai dai ba laifi mu ba da misali akan waɗannan abubuwa ɗin. Misali muna da katib wadda an yi ishtiƙaƙinsa, an ciro shi ne daga kataba. Wannan suna ne mutamakkin, tunda katibun suna ne. Muna da misali irin su Zaid, za mu ga cewa Zaid suna ne kuma suna ne mutamakkin. Menene mutamakkin? Kamar yadda bayani ya gabata shine mu'rab, ƙarshensa yana caccanzawa. Saɓanin irin su ismul ishara da ismul mausul da ƙarshensu baya caccanzawa, waɗannan ba sa cikin mawdu'i na sarfu, amma dai suna cikin waɗanda aka mayar da su a zahiri tamkar suna cikin mawdu'in ilimin sarfu. Aka yi musu tathniya, aka yi musu jam'i. Alhali a ƙa'ida shine sarfu baya yi wa wani suna tathniya, baya yi wa wani suna jam'i, sai dai idan sunan nan ya kasance mutamakkin ne, bi ma'ana mu'rab ne. Haka nan muna da wannan ɓangaren suna yake nan, muna da af'al waɗanda af'al ɗin da ilimin sarfu yake da aiki, yake da shuguli, yake da matsala da su, ko kuma yake da aiki a kansu, su ne af'al waɗanda suke mutasarrifai. To misalin af'al mutasarrifai su ne irin su kataba. Kataba fi'ili ne mutasarrif. Me yasa zaka ce kataba, yaktubu, uktub, katib, maktub? Da haka zaka ga mutasarrif ne. Yana da siyar, yana da sigan madi, yana da sigan mudari. To tunda ko yana da sigan madi, yana da sigan mudari, yana da sigan ismul fa'il, ismul maf'ul da sauransu, to fi'ili ne mutasarrif, qabilun ne wadda yana da ƙabiliya, yana da isti'idadi, yana da abu ɗaya yake wadda za ka iya ɗaukansa ka sarrafa shi. To muna da fi'ili kuma fi ƙibali wannan, muna da fi'ilin da yake jamid ne ba mutasarrif ba, shine kamar mene irin su laisa. Yanzu za mu ga laisa fi'ili ne, amma dai fi'ili ne jamid. Me yasa? Saboda yanzu fi'ili laisa bai da sigan mudari'i, bai da sigan amri, bi ma'ana yana nan ne jamid, daskararre a yadda yake haka yake. To irin su laisa da irin su ni'ma, irin su bi'sa, waɗannan su ake cewa af'al amma jamid, jamidai ne.
Me yasa jamidai? Saboda a daskare suke, ba za ka ba su da sigan mudari'i, ba su da sigan ismul fa'il, ba su da waɗannan siyar ɗin. Da haka su suna nan ne, wani za ka same shi siga ɗaya ne yake da shi, yana nan mazi kawai yake da shi, irin su laisa misali. To ire-iren waɗannan af'al ɗin su ake cewa af'al amma jamidai. Don haka ilimin sarfu yana da alaƙa da af'al waɗanda suke mutasarrifai, irin su kataba, ƙama, za ka ce ya ƙumu, ƙum, ƙa'imun da sauransu. Amma irin su laisa da kawai yadda suke haka suke daskararru ne, to ilimin sarfu bai da shuguli a kansu, bai da aiki da su, bai da alaƙa da su, ba za su shigo cikin mawdu'insa ba. Wannan kamar ƙarin haske ne akan abun da ya gabata, saboda kamar yadda Larabawa suke cewa bil amthila ne tattadhihul maqasid, da misalai ne abun da mutum yake so ya isar maka zai iya isa gare ka ala atammil wajh. Don haka mun kammala da wannan insha Allah ta'ala, ina fatan ya zama an gane. Sai kuma nukɗan mu ta gaba ita ce wadi'uhu, wane ne ya kirkiro ilimin sarfu ne? Tunda kowane ilimi, ko ba ma ilimi kaɗai ba, ko ma menene dole yana da farko yana da kuma ƙarshe. To yanzu wannan muna magana ne cikin mumkinat, banda Allah madaukakin sarki wanda shi bai da farko bai da ƙarshe. To shi ilimin sarfu ina ne farkonsa, wane ne ya ƙirƙiro shi asali? Kamar yadda Larabawa su sun kasance ne suna maganan su yadda suke yi. To amma daga baya sai ya zamana cewa cakuɗuwan wani yare da wani yare, Farisawa suna musulunta, Roma na musulunta, mutanen Roma kenan, Farisawa kuma mutanen waɗannan Iran suna musulunta da wasu yarurruka na daban, sai ana samun cakuɗuwa tsakanin yarurruka. To sai zamana cewa Larabci ya fara samun cakuɗuwan kalmomi, ana sanya kalman da ba na Larabci ba cikin Larabci. To dole sai zama Larabawa suna da buƙatan sanya ƙa'ida. To yaushe ne hakan ya faru? Wane ne kuma ya yi wannan ta'asisi ɗin? Inda yake cewa wadi'uhu, wanda ya ƙirƙiro ilimin sarfu, wanda ya sanya ilimin sarfu, Mu'adh bin Muslim al-Harra. Mu'adh bin Muslim al-Harra shine wanda ya ƙirƙiro ilimin sarfu kamar yadda shi ya faɗa a nan. Sai kuma ya ci gaba da cewa amma ya zaka karanta wannan sunan Harra? Sai ke cewa bi tashdidin ra, zaka karanta wannan ra din ne da shadda, bi ma'ana zaka ce ne bin Muslim al-Harra da shadda, ba hara ba kenan, zaka ce harra bi tashdidin ra. Sai kuma ya kawo ƙila, sai ke cewa wakil, sai dai kuma an ce. Duk da malamai sun yi ishara akan lafazin ƙil da cewa ana amfani ne da lafazin ƙil in ka ji an ce wakila, bi ma'ana magana ce, ra'ayi ne, tana da wanda ya faɗe ta, akwai ƙa'il ɗinta, amma kuma ra'ayi ce mai rauni. Shi yasa sai a nan sai ce wakil. To amma duk da za mu ga in mun yi duba me ya ce bayan ƙilin sai yake cewa sayyiduna aliyin karramallahu wajhahu. Wasu malamai kuma sun ce wanda ya ƙirƙiro, wanda ya sanya ilimin sarfu shine shugabanmu Imamu Ali, amincin Allah su tabbata a gare shi. To anan akwai mulahaza da za mu iya yi dangane da wanda ya ƙirƙiro ilimin sarfu, wadda wannan zai ba mu daman dole mu koma asali mu duba mu gani, shin su Larabawa tun farko dama suna da ilimin sarfu ne a maganganunsu? Bi ma'ana suna akwai wani ilimi da Larabawa suke koyansa sunansa ilimin sarfu? Akwai wani ilimi da Larabawa suke koyansa sunansa ilimin nahau? Za mu ga in muka koma a tarihi za mu ga Larabawa ba su san wani abu ilimin sarfu ba, ba su san wani abu ilimin nahau ba, musamman a sadrul Islam da kuma zamanin jahiliya, farkon musulunci da kuma lokacin jahiliya. Larabawa ba su da alaka da abin da ya shafi sarfu da nahau. Kawai suna maganan su ne yadda muke maganan mu yanzu da Hausa. Kawai dai mutum Bahaushe ne ya san yaya zai yi magana da Hausa, ya zai yi mu'amala da lafuzan Hausa. To amma sai ya zama na cewa yau da gobe da cakuɗuwa da mutane da muka yi bayani a baya ya janyo Larabawa sun fara cakuɗa abun da ba Larabci ba suna sa shi a Larabci.
Kamar yadda muka sani, ko a yanzu a yarurrukanmu zaka ga tasirin yare a cikin yare yana kasantuwa. Zaka ga an ɗauki kalman daga wata yare ana amfani da ita. Kamar misali, zaka ga bokiti da muke da shi bucket ne, kalma ce ta Turanci, sai zama an yi mata kwaskwarima ta koma kalmar Hausa. To ire-iren waɗannan abubuwan ya kasance yana faruwa da makamantansu a wurin Larabawa, har ya zama na cewa yanzu an fara samun matsala wurin karanta Alƙur'ani mai girma. Wasu suna canza wasulla, har ya zama na cewa ma'anan tana canzawa, tunda in ka canza wasali ma'ana zai iya canzawa. To wannan dalilin yasa, wannan na koma mana baya kenan, asali asali can tun tarihi, wannan dalilin yasa Imamu Ali alaihi salam ya yi wa ɗaya daga cikin sahabbansa ishara, ya yi masa umarni da cewa ya assasa wasu ƙa'idoji waɗanda waɗannan ƙa'idojin zai zama sun an yi amfani da su wurin kiyaye harshe akan kuskure. Bi ma'ana harshe ba zai zama yana kuskure wurin karanta Alƙur'ani mai girma da kuma magana da Larabci ba. To sai ya zama na cewa wanda wannan sahabin shahararre ne a wurin dukkan malaman nahawu, sun yi ittifaƙin cewa wannan sahabi wadda ake ce ma Abul Aswad Du'ali shine wadda Imam Ali alaihi salam ya yi masa ilƙa'in wannan fikira ɗin, ya ɗora shi a hanya da umarninsa ya ƙirƙiro ya sanya ilimi na nahau. To wannan mun ji cewa yanzu shine ya sanya ilimin nahau. Sai kuma to me bambanci tsakanin ilimin nahau da ilimin sarfu? Amsa shine a da a wancan lokacin da ilimin nahau da ilimin sarfu abu ne guda ɗaya. Bi ma'ana ba wasu abubuwa ba ne da suke rabe a ce ilimin nahau ilimin sarfu, a ilimi ne ƙwaya ɗaya shine ilimin nahau. Wanda daga baya kenan yanzu shi Abul Aswad, a magana mafi inganci Abu Aswad Du'ali, wadda sahabi ne na Imamu Ali alaihi salam, wadda ya assasa ilimin nahau da umarnin Imamu Ali alaihi salam, shine dai wadda ya assasa ilimin sarfu a magana mafi inganci. To wannan daga baya sai ya zama wasu malamai sun iya idrakin cewa to ai za a iya raba wannan ilimin ma ya koma ilimin muka ne guda biyu. Sai ya zama na cewa sun ciro masail ɗin ilimin sarfu daga cikin masail ɗin ilimin nahau, sai zama sun mai da shi ilimin muka guda biyu. To shine abun da waɗannan mutanen irin su Mu'adh bin Muslim al-Harra suka yi, shine sun ciro masail ɗin ilimin sarfu sun mai da ilimin nahau ilimi biyu, suka ciro sarfu daga cikinsa suka kuma bar masail na nahau a yanda yake. To shine aikin da suka yi, amma wanda ya kirkiro shi, wanda ya sanya shi, shine dai wannan Imamu Ali alaihi salam, wanda shi a nan ya ce masa wakil, ya sa masa ƙil, wadda suna nuni zuwa ga cewa magana ce mai rauni, amma kuma magana ce mafi ƙarfi. Tunda shi za mu iya cewa shi Mu'adh bin Muslim da ire-irensu abinda suka yi shine rarrabe masail ɗin sarfu da nahau, ba wai ƙirƙiro sarfu ba. Amma shi abin da ya shafi ƙa'idoji na Larabci, sawa'un ta gina kalma ne ko ta ƙarshen kalma, wannan Abul Aswad ne ya assasa su, ya ƙirƙiro su da umarnin Imamu Ali alaihi salam. To wannan kenan. Sai kuma maganar mu na gaba shine masailuhu. Akan me ilimin sarfu yake tattaunawa? In ka shiga ilimin sarfu wasu abubuwa za ka iya samu wadda yake cewa wa masailuhu, mas'alolinsa da yake tattaunawa a kansu, sai yake cewa qadayahu. Menene masail? Ko ka ce mas'ala ko ka ce qadaya duk ɗaya ne. Sai ke cewa wannan abubuwan da ilimin sarfu yake tattaunawa a kansa, sai ke cewa fa qadayahu allati tudhkar fihi sarihan aw dhimnan. Ilimin sarfu yana da wasu ƙa'idoji wanda waɗannan ƙa'idojin ana ambaton su ne a cikin ilimin sarfu. In ka zo ilimin sarfu ne kawai za ka same su. Waɗannan ƙa'idoji da ilimin sarfu ne yake ba da su. Wani lokaci yana iya baka ƙa'ida wacce take ƙa'ida ce sarihan, a fili zai baka ita, ya ce idan ka ga kaza da kaza to kaza ne. Wannan ya baka ƙa'ida ne a fili. Au dhimnan, ko kuma ya baka a'a, ba wai zai baka ƙa'ida ce a fili a sarari a zahiri kana gani ba, a'a zai yi ishara ne ko kuma zai yi magana ne kai ta fiskacin abun da malaman sarfu suka faɗa zaka fahimci cewa to fa wannan ƙa'ida ce ta ilimin sarfu ko kuma mas'ala ce ta ilimin sarfu.
Sai ke cewa al'amuran da ilimin sarfu yake ambata a fili, wani lokacin yake ambatan su sarihan kenan, wani lokaci kuma a ɓoye, a dunkule, shine zimnan. Sai ke cewa to ire-iren waɗannan matsalolin, misali akan waɗannan, bi ma'ana su ne masail ɗin ilimin sarfu kenan. Mas'aloli wani lokaci bayyanannu, wani lokaci kuma ɓoyayyu. Sai ke cewa misali akan wannan mas'alolin ɓoyayyu da bayyanannu, sai ke cewa nahau, misali kullu waw aw ya. Wannan ka'ida ce sariha, zaka ga zai bayar a bayyana take. Kowane wawun da ka gani a larabci a cikin kalma, ko kuma ka ga ya'un a cikin kalma, me da ita, me ya faru da ita? Sai ke cewa taharrakat. Inda ka ga wawun ko ya'un yana da wasali, na ɗaya kenan. Wan fataha ma qablaha, amma abun da ke bayan wawun ɗin ko abun da ke bayan ya'un ɗin ya zama fatha gare shi a wannan muhalli ɗin, menene za ka yi? Sai ke cewa qulibat alifan. Wannan wawun ɗin ko ya'un ɗin da yake da wasalin, abun da ke bayansa yake da fatha, ya za ka yi da shi? Sai yake cewa za ka yi masa, za ka canza shi ne ya koma alifun. Misali akan haka za mu ga cewa muna da ƙala. Asalin ƙala shine ƙawala. To ƙawala suna ne, fi'ili ne, shine asali. To sai zama na cewa sai muka ga to ai wa tana da fatha, bi ma'ana bin nihaya dai za mu ga tana da wasali. To tunda ko tana da wasali, amma abun da ke bayanta yana da fatha, to dole za mu canza wawun ɗin nan zuwa alifun, dogaro da wannan ƙa'idan da yake cewa kullu waw aw ya taharrakat wa fataha ma qablaha qulibat alifan. Duk wani ya'un ɗin da ka gani ko wawun ɗin da ka gani a larabci a cikin kalma tana da wasali, ba ɗaurariya ba ce, tana da wasali, amma harafin da ke bayan ta fatha gare shi, me za ka yi? Sai ke cewa ka canza wawun ɗin ko ya ɗin ta koma alifun. To dogaro da wannan ka'idan sai muka ga ƙawala ta cika wannan sharaɗi, kawai sai muka mai da wawun ɗin nan alif, sai ta koma ƙala. Wannan kenan. Hakanan kuma za mu ga misali na wawun kenan wannan. Muna da kuma misali na ya, wadda za mu ga muna da lafazin ba'a na ya sayar kenan, ma'anansa a Hausa. Ba'a ita ma kalma ce, fi'ili ne wadda yake asalinsa wannan alifun ɗin ba alif ba ne, ya'un ce, baya'a. To amma sai ya zama mun ga ya tana da wasali, abun da ke bayanta yana da fatha, ƙa'ida ta ɗoro gaba ɗaya. To abun da ya rage mana kawai shine mu yi amfani da wannan ƙa'idan. Sai muka canza wannan ya'un ɗin ta koma alifun, sai muka ce ba'a, saɓanin asalinta kenan. To wannan za mu ga ƙa'ida ce sariha wadiha da malaman sarfu suke ba da ita. To wannan yana cikin masail na ilimin sarfu wadda ilimin sarfu ke ambatanta sarihan. Sai kuma na gaba da yake cewa wa nahau, haka nan misali na biyu wadda zaka ga zimnan ne ake ambatanta shine mene? Yake cewa wa idza ijtama'atil waw wal ya. Idan kaga a cikin kalma wawun da ya'un sun haɗu a cikin kalma ƙwaya ɗaya, kana da mene? Kana da waw, kana da kuma ya a kalma ɗaya. Wasu biqat ihdahuma bisukun, a kalma ɗaya kana da wawun kana da ya, sai kaga kuma ai an rigaye ɗayansu da ɗauri, bi ma'ana ɗayansu harafin da ke bayan ta ɗauri gare shi. To a wannan yanayi me za ka yi? Sai yake cewa qulibatil waw ya'an. To wawun ɗin nan da take cikin wannan kalman za ka canza ta ta koma ya'un. In ka canza ta ta koma ya, yanzu zai zama kana da mene kenan? Kana da ya'un guda biyu. Tunda a farko kana da kalma, a cikin kalman akwai wawun, a cikin kalman akwai ya'un. Sai ya zama na cewa harafin da ke bayan ɗaya daga cikinsu ɗaurarre ne. To a wannan muhalli ɗin, a wannan wada'i ɗin, a wannan yanayi yaya za ka yi? Sai malamin sarfu, ƙa'ida ta sarfu take ce maka ka canza ya ɗin nan ta koma Ai ka canza wawun ɗin ta koma ya, sai ya zama yanzu kana da ya guda biyu. To bayan ka yi haka sai yake cewa wa udghimat fil ya, sai ka shigar da ita cikin ya ɗin. Tunda ka samu ya guda biyu, da wawun da ya kake da shi, amma ɗaya daga cikin su ɗauri ya rigaye ta. Sai aka ce to ka canza wawun ɗin da take cikin kalman ta koma ya, kaga kana da ya'un guda biyu. Sai aka ce to ka shigar da ɗaya ya ɗin cikin ɗaya ya ɗin, sai ta koma yanzu ya'un ce ƙwaya ɗaya mai shadda. Yanzu kaga wannan ƙa'ida ce, ƙa'ida ce zimnan, mas'ala ce zimnan da malaman sarfu ke ambatanta. Sai ke cewa haka haka nan da ire-iren waɗannan masail ɗin. To sai nukɗan mu ta gaba ita ce, menene fa'idan ilimin sarfu? Menene amfanin ilimin sarfu? Idan mutum ya ba da lokacinsa, ya ɓata lokacinsa ya karanci ilimin sarfu, me zai iya ƙaruwa da shi? Sai yake cewa wa thamaratuhu, menene fa'idansa? Amfanin ilimin sarfu shine saunul lisan anil khata'i fil mufradat. Amfanin ilimin sarfu shine zai kiyaye harshenka daga kuskure yayin da kake furta kalmomin larabci. Tunda kalmomi ne da suke da wani khususiyya. Saɓanin misali mu a Hausa zaka ga hatta wanda bai iya Hausa ba zai iya amfani da kalmomin Hausa mafi yawancin lokuta ba tare da an samu matsala ba. Bi ma'ana za a gane me yake so ya ce. Saɓanin a larabci in ya zama na cewa kana canza wasulla a mufradat, to zai zama wani ma'anan za ka bayar saɓanin ma'anan da kake so ka isar. To ilimin sarfu amfaninsa shine zai kiyaye harshenka wajen furta kalmomin larabci bisa kuskure. Zai zama za ka riƙa furta kalmomin larabci a bisa daidai da yadda larabawa suka furta. Wannan taimakon ilimin sarfu na farko kenan. Sai ke cewa wa mura'at qanunul lugha, zai kuma taimaka maka wurin kiyaye ƙa'idan yare na larabci. A ina? Fil kitaba, yayin da kake rubutu. Kaga yanzu zai zama na cewa mene, in za ka furta kalmar larabci ba za ka yi kuskure ba, in za ka rubuta rubutun larabci ba za ka yi kuskure ba. To kaga yanzu zai zama ka zama balarabe a harshe kenan. Zai zama kana magana yadda larabawa suke yi, sannan kuma kana rubutu yadda larabawa suke rubutawa. Wannan a ina zai amfane ka? Za mu ga amfaninsa yana komawa ne zuwa ga fahimtar littafin Allah Maɗaukakin sarki da kuma karanta littafin Allah Maɗaukakin sarki a bisa fiska ingantacciya. Ma'ana za ka karanta Alƙur'ani karantawa ingantacciye ba tare da kana ɓata kalmomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da su ba. Saɓanin in ba ilimin sarfu, zai zama na cewa mene, inda ya kamata ka yi fatha za ka yi kasra, inda ya kamata ka yi zamma za ka yi fatha. To kaga wannan sai zama kana canza ma'anan, kana canza wazanin ma'aunin da aka baka, kana caccanza shi, alhali kuma in ka canza ma'auni ma'ana canzawa yake yi. To kaga wannan zai zama yana da fa'ida da natija mai girman gaske, wadda zaka ga wannan yana ci gaba har zuwa ga hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda zaka karanta su karantawa mafi inganci, za kuma ka rubuta su in rubutawa zaka yi a magana mafi inganci, ta yadda ba za ka rubuta da bisa kuskure ba, ba kuma za ka karanta bisa kuskure ba. Wannan zai baka daman fahimta ba bisa kuskure ba, zai zama ka fahimce shi ta fiska ingantacciya. Wannan kenan. Sai kuma wastimdaduhu. To shi yanzu ilimin sarfin ina ne matattaransa, ina ne makhzan ɗinsa, ina ne ma'ajiyinsa, bi ma'ana daga ina yake ya samo asali shi, zuwa ina yake komawa. Sai ke cewa wastimdaduhu min kalamillahi ta'ala wa kalami rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa kalamil arab. Ilimin sarfu yana komawa ne, ana ciro shi ne, ya samo asali ne, ana samo ƙa'idojinsa ne daga maganan Allah Maɗaukakin sarki, maganganun Allah Maɗaukakin sarki kenan, da kuma maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai kuma maganganun larabawa. A waɗannan masadir guda uku a nan ake ciro duk wani abun da za a ciro na ƙa'ida ko na mas'ala Ko wata ƙadiyya da ta shafi ilimin sarfu, ana ciro ta ne daga nan. Kamar yadda kuma kai ma za ta maka amfani ne a nan, bi ma'ana amfanin da za ta yi maka, za ta yi maka ne imma a maganan Allah Maɗaukakin sarki ka fahimce shi da kyau, ka karanta shi a sura ingantacce, ko kuma maganan manzo sallallahu alaihi wa alihi ka karanta shi da kyau, ka fahimce shi da kyau, ka rubuta shi da kyau, ko kuma maganganun Larabawa za ka karanta shi da kyau, za ka rubuta shi da kyau, za kuma ka fahimce shi da kyau. Wannan duk me zai taimaka maka wajen samun wannan shine ilimin sarfu, wadda yana tare da shi akan wannan ilimin nahwu. Sai na gaba abinda zai magana akai shine menene hukuncin Allah akan ilimin sarfu. Tunda za kamar yadda muka sani shine duk wani abu ƙarami ne ko babba, babu makawa ya zamana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da hukunci akan wannan abu, sai dai in kai ne baka sani ba. Ba wani abu ƙarami da babba, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta Ƙur'aninsa da cewa tibyanan ne li kulli shay. To tunda ko Ƙur'ani ya ƙunshi komai, to ba wani abun da hukunci ƙarami da babba, wanda kake ganin ƙarami ne yana da hukunci a shari'a, wanda kake ganin mas'ala ce babba tana da hukunci a shari'a. Ba wani abun da shari'ar musulunci ya bar mana face ya ba mu hukuncinsa. To shi ilimin sarfu a wannan muhalli da muke magana a kansa, menene hukuncin Allah Maɗaukakin sarki akan ilimin sarfu? Shin Allah ya wajabta mana kowa sai ya zama malamin sarfu, kowa sai ya zama ɗalibin sarfu, kowa sai ya karanci ilimin sarfu, kowa sai ya fahimci ilimin sarfu? Shin Allah ya haramta mana a samu malamin sarfu, a samu ɗalibin sarfu, a samu menene hukuncin shi kansa ilimin sarfin? Sai ke cewa wa hukumu shari' fihi, hukuncin Allah madaukakin sarki a kansa shine alwujubul kifa'i. Wajibi ne ilimin sarfu, kowa wajibi ne a kansa ya karanci ilimin sarfu. Amma wajibi ne nau'i na biyu shine mene? Kifa'i, wadda wani yana iya ɗaukewa wani. Kamar yadda a musulunci muna da wajibai kala biyu, muna da wajiban da aini ake ce masa wujubi ne, amma wujubi ne aini. Muna da kuma wajibi wadda ake cewa wajibi kifa'i, wajibi ne da wani yana iya ɗaukewa wani. Muna da wajibin da kuma wani baya iya ɗaukewa wani. Irin wajibin da wani baya iya ɗaukewa wani, irin misalin sallah, kana zaune ko da ranka ba wanda zai yi ma sallah, sawa'un da lafiyanka ko baka da lafiya, ba wani wanda zai ɗauke maka sallah, sai dai in bayan ka mutu kuma, to wannan ana iya biya ma, wannan wata matsala ce daban. Azumi misali, da ire-iren waɗannan abubuwan ba yadda za a yi wani ya ɗaukewa wani. To amma shi kaman irin su jihadi misali, irin su abin da ya shafi tashyi'il janaza misali, hidima wa mamaci, a wanke shi, a yi masa likafani, a kai shi, wannan wajibi ne akan kowa, amma wani yana iya ɗaukewa wani. To shi ma ilimin sarfu haka ne, wani yana iya ɗaukewa wani. Amma misali in ya zama na cewa an samu wasu wadda su suna da ƙabiliyan da za su yi har su kai matakin da za su iya yin amfani da ba ilimin sarfu kaɗai ba kenan, bayan sun yi karatu, sun yi karatu sauran ilimin muka kenan, suka haɗa da ilimin sarfu, to sai zama na cewa su ne suka yi tasaddi, su ne suka hau kan hanya misali na, saboda menene amfanin wannan ilimin? Shine ka fahimci maganan Allah, ka fahimci maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ka ciro hukunci na Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani da hadisai. To anan wanda ya zama na cewa wannan ne aikinsa, wannan ya ɗauka, to dole ne, wajibi ne a kansa ya karanci ilimin sarfu, saboda ya fahimta fahimta ingantacce, kar ya fahimci maganganun bisa kuskure. To wannan kenan. Sai kuma abun da zai magana a kansa na gaba shine al'abniya. Menene abniya? Shine gine-gine kenan. Yanzu anan zai magana ne akan gine-ginen ilimin sarfu, tunda kamar yadda muka sani shi ilimin sarfu kamar magini ne, yana gina kalmomi ne ya miƙa maka su ko ya miƙa wa ilimin nahau su, shi kuma ilimin nahau ya sa musu alama a ƙarshen su. To shi yasa shi bai da ma alaƙa da wadda ba mu'rab ba, kamar yadda muka gani a ɓangaren sunaye, a ɓangaren fi'ilai bai da alaƙa da wanda ba mutasarrif ba.
Wannan kenan. Sai ke cewa wal abniya, shi in an ce abniya jam'i ne, jam'i mene? Sai ke cewa jam'u bina, jam'i ne na bina, na gini. Sai ke cewa wahiya hay'a. A nan in malamin sarfu ya ce abniya me yake nufi, ko ya ce bina me yake nufi? Sai ke cewa hay'a, shakali, zahiri na lafazi, yadda aka gina lafazin. Sai yake cewa hay'atul kalimatil malhuza, shine yanayin kalmomin nan, amma kalmomin nan da aka yi la'akari da su, da suke da wujudi, suke da ake da shuguli da su a ilimin sarfu. Bi ma'ana kalmomi da ilimin sarfu yake da aiki a kansu. To ilimin sarfu in yana magana akan abniya, to gini ne amma na waɗannan kalmomin da ilimin sarfu yake da alaka da su, su ne in sunaye ne mutamakkinai, in kuma af'al ne mutasarrifai. To ilimin sarfu ta wani ɓangare yake duban waɗannan kalmomin da ya ce shi su ne mawdu'insa? Wani irin gini yake musu? Me zai baka yayin da zai gina maka su? Sai yake cewa min harakatin wa sakanat ko kuma wa sukun. Ta fiskacin ilimin sarfu zai zo gaya maka cewa shin wannan wurin wasali ya kamata ka yi ko ɗauri ya kamata ka yi? Shin fa'ala za ka ce ko fa'alun misali? To kaga wannan ilimin sarfu shi zai baka wannan ka'ida ɗin, wasali za ka yi ko ɗauri za ka yi. Wa adadin huruf, kuma ilimin sarfu shi zai zo ya gaya ma wannan kalman harafi nawa zan sa mata, harafi uku ne, harafi huɗu ne, biyar, shida, bakwai. Wannan ilimin sarfu shi zai zo ya haddade, ya ayyana maka, ya ce wannan thulathi ne, wannan kuma thulathi ne mazid, wancan kuma mujarrad. Zai zo ya gaya maka wannan ruba'i ne, wannan kuma ruba'i ne mazid. To kaga shi zai zo ya ayyane ma, ya haddade ma harufa nawa za ka sa, harufa uku ne, huɗu ne, biyar ne. Wannan shi zai gaya ma yadda za ka gina kalma ɗin. Wannan duk yana cikin gine-ginen sarfu kenan, ginin da ilimin sarfu yake yi ta fiskacin kalman da ita ce mawdu'insa. Sai ke cewa wa tartibul kalimat. Hakanan kuma shi zai gaya maka ta yaya za ka shirya waɗannan kalmomin, ta yaya za ka tsara su. Shin ainul fi'il ne a farko, ko fa'ul fi'il ne a farko, ko lamul fi'il ne a farko? Ta yaya za ka yi wannan? Duk shi zai bayyana maka su. Sai yake cewa yanzu ya kammala magana akan wannan mas'ala ɗin. Yanzu kuma abin da zai magana a kansa shine kalmomi na larabci. Kalma ta larabci, me ake nufi da kalma? Shi yanzu zai yi mu'amala da kalmomin larabci ne, kamar yadda mawdu'insa kalmomin larabci ne, yadda zai gina su. To yanzu menene kalma? Sai yake cewa wal kalimatu. In an ce kalma a nan me ake nufi? Sai ke cewa lafzun mufrad, lafazi ne ƙwaya ɗaya. Lafazi ne mufrad, lafazi ne ƙwaya ɗaya. Sai yake cewa mene? Wada'ahu alwadi', wadda wani mai sanyawa ne ya ɗauki wannan lafazin ya sanya shi. Tunda kamar yadda muka sani akwai saɓani da rikici ko tattaunawa tsakanin malamai, shine ta yaya aka samo yare, yaya yare ya fara. Wasu suke ganin kawai wani abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam wahayinsa, ya yi masa ilhamansa kenan, tunda ilhama nau'i ne na daga cikin nau'o'in wahayi. To akwai malaman da suke ganin kawai yare Allah ne ya yi wa ɗan adam ilhamansa, wannan kenan. Muna da wasu malaman kuma da suke ganin a'a, wata ɗaƙa ce, wani ƙarfi ne, wani iko ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin mutum. Kamar mu ce wani inji ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin mutum, wadda da wannan injin zai iya ƙirƙiro lafazi, zai iya samar da lafazi, zai iya furta wannan lafazin, zai iya amfani da wannan lafazin. To shi mutum sai ya yi amfani da wannan iko da Allah ya bashi, ko ƙarfi da Allah ya bashi, ko injin da Allah ya bashi na yin lafazi, sai zama yana yin lafuzza da kansa, yana sanya musu ma'ana. Bi ma'ana sai ya ɗauki wani abu wanda yake ma'ana ne, wanda yake misali a waje, kamar littafi misali, sai ya ɗauki wannan littafi ya ce to yanzu in za mu ce littafi, Sai mu ce alkitab misali. To yanzu wannan lafazi ne, alkitab lafazi ne, ma'anansa fa shine wannan littafin da ke waje. To da sai dan adam yana amfani da wannan ƙarfi da Allah ya bashi, yana ƙirƙiro lafazi, yana sanyawa ma'ana. To wasu suka ce nan ne asalin yare, da haka da haka ne kalmomin suna yawa suna yawa har ya zama an samar da yare. To wannan dai magana ce mai tsawo. To almuhim yanzu abin da muke so a nan shine, yanzu shi wannan malamin da yake wannan maganan yana mazhaban cewa mutum ya yi amfani ne da ƙarfin ikon da Allah ya bashi na iya ƙirƙiro lafazi da iya sanya wa wannan lafazin ma'ana, ya zama da cewa yana ƙirƙiro lafazi yana kuma sanya wa waɗannan lafazi ma'ana. Shi yasa yake cewa kalma wani lafazi ne guda ɗaya wadda wani mai sanyawa ya sanya wa wannan lafazin ma'ana. Bi ma'ana misali kitab lafazi ne da mai sanyawa ya ce duk lokacin da aka ce kitab ga abin da ake nufi shine wannan majmu'a na takardu da suke waje. Sai yake cewa me yasa mai sanyawan ya sanya shi? Sai yake cewa ya sanya shi ne liyadulla ala ma'ana, saboda ya nuni zuwa ga wata ma'ana. Shi wannan lafazin an sanya shi ne saboda ya nuni zuwa ga wata ma'ana. Sai yake cewa bihaythu, ta yadda, bi ma'ana yanzu zai kuma yi magana a mas'ala ta biyu, wadda shi ma mas'ala ne ta tattaunawa, shine alaƙan da ke tsakanin lafazi da ma'ana. Yanzu wannan nukɗa ta farko, fakara ta farko, ya yi magana ne akan ainihin a ina lafazi ya samo asali, a ina yare ya samo asali. Shine yanzu wani mai sanyawa ne kawai zai ɗauki lafazi ya ce lafazi kaza, mu riƙa kiransa da ma'ana kaza. Mu a can muka ce littafi, wannan lafazin na littafi mun ce littafi ga wanda muke nufi, wannan takardun na waje. Balarabe a wurinsu shi kuma ya kirkiro alkitab, ya ce kitab shine wannan takardun na waje. Wani ma ya kirkiro, wani ma ya kirkiro. To sai kuma yanzu yake gaya mana to alaƙan da ke tsakanin lafazi da ma'ana, wadda wannan shi ma magana ne tsakanin malaman mantiki a wannan ɓangare ɗin, inda yake cewa bi haithu mata dhukira dhalika al-lafz, ta yadda duk lokacin da aka ambaci wannan lafazin fuhima minhu dhalika al-ma'na al-mawdu'u lahu, al-mawdu'u huwa lahu, wadda ta yadda duk lokacin da aka ambaci wannan lafazin zai zama na cewa ƙwaƙwalwa zai tafi zuwa ga wannan ma'anan da aka sanya wa wannan lafazin shi. Tunda yanzu kitab, wannan takardu na wajen, shi aka ce an sanya wa kitab, shi aka ce an sanya wa littafi. To duk lokacin da mutum ya furta littafi, kwakwalwar mutum ina zai tafi? Shine zuwa ga wannan takardun, majmu'a na takardun da suke waje. To an sanya lafazi ne ta wannan fiska. Sai dai kuma wani bahasin da shi ma wannan bahasi ne na mandiki, shine wanda suke raba shi cewa to menene alaka da ke menene ya haɗa alaka da kulluwa tsakanin lafazi da ma'ana? Tunda za mu ga lafazi za a furta a ce littafi, amma sai ga kwakwalwanka ya tafi can zuwa ga wannan ma'anar littafin, wannan takardun da suke wajen. To menene ya kulla wannan alaka? Shi ma saɓani ne a wurin malamai. Wasu suna ganin cewa saɓani ne haka nan Allah ya yi shi, kaman wuta da ƙuna, kaman wuta da hayaki, ba sa rabuwa. Wannan ra'ayi ne na malamai suke ganin cewa alaƙa da ke tsakanin lafazi da ma'ana shine wannan alaƙa. Wasu malaman suna ganin a'a, kawai alaƙa ce da ta samo asali daga in mutum, daga samun ilimin mutum daga sanyawa. Bi ma'ana mutum in ya san cewa an ɗauki lafazin littafi an sanya wa wannan ma'anan wannan takardun da suke wajen, in ya san haka kuma ya zama na cewa ana maimaitawa ma ana maimaitawa, kasaratul isti'mal kenan, ya zama na cewa ana maimaitawa, to sai ya zama na cewa mutum ya samu waɗannan abubuwa guda biyu sun samu alaƙa a ƙwaƙwalwansa, ta yadda duk lokacin da aka ambaci ɗaya zai tuna ɗayan, ƙwaƙwalwansa zai tafi zuwa ga ɗayan, ta yadda har suke ba da misali da kamar mutum biyu ne da ka saba ganin su tare, to kana ganin ɗaya ƙwaƙwalwanka zai tafi to ina ɗayan yake, zai tafi zuwa ga ɗayan kenan. To haka nan kalma da ma'ana, duk lokacin da za a ce littafi littafi, ana nufin wannan, bi ma'ana yanzu kaga suna tare kenan. To ko da ba littafin, ba wannan takardun na waje, ana cewa littafi, zaka ga ƙwaƙwalwanka ya tafi zuwa ga wancan matsala ɗin. To wannan kenan abin da ya shafi wannan mawdu'in mu na yau, wadda insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba, a magana na gaba, za mu tashi akan abin da ya shafi rarrabe-raben kalma, tunda ya yi mana magana menene kalma, to a gaba kuma zai zo ya yi mana magana akan rabe-rabenta.
Insha Allah ta'ala ina fatan ya zama an fahimta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
حان الرحيل.